Ashe ana ta jira na.
Sannu da zuwa Kiriku.
Ah, to kuna son rawa? Kuna son rawa? To mu dan taba mu gani. A dan taba a gani. To a tafa min da ji.
Kiriku, sannu da zuwa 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 Kiriku.
Kiriku ai ya gaji. Kai ku tafa ma kanku. Ashe kun iya rawa. Amma an jima da sake mun ko? To kowa ya zazzauna. Kowa ya zazzauna. Madalla. Ah, yaran Kiriku. Sannun ku yaran Kiriku.
Yawwa.
Sannun ku.
Yawwa.
Kuna nan lahiya lau?
Lahiya lau.
Lahiya lau?
Lahiya lau.
Ko ba ku san wannan Hausa ba?
Mun san ta.
Yawwa, ashe kun sani.
In ƙauye ne suke yi. Fulanin ƙauye.
To shikenan, eh haka ne, haka ne, duk dai Hausa ce. Lafiya lau, lahiya lau. Duk dai kun fahimta ko?
Eh.
To, yara yara.
Iye iye.
A ba a jin ku a gida. Yara yara.
Iye iye.
To, yara yara.
Iye iye.
Yawwa, na san yanzu an ji ku a gida. Mai kuke so?
Tatsuniya.
Rawan fa.
Muna so.
Kiɗan fa.
Muna so.
Wasan fa.
Muna so.
Karatun fa.
Muna so.
Duk kuna so?
Eh.
Dama abin da ake son yara su, musamman karatu, da kuma ɗan labari, ɗan nishaɗi ko?
Eh.
A ɗan yi karatu, a ɗan yi wasa, a kuma yi mai, a ɗan yi aiki. Haka ne ko?
Eh.
Wa baya aiki? Duk kuna yi ko?
Eh.
Duk kuna aiki?
Ina yi.
Aha, to ku tafa ma kanku. Yawwa yara na gida, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Alawar Yara daga nan Arewa 24. Yau ga yaran da muke tare da su, yaran Kiriku. Kuma yaran Kiriku ne. Kar ku dinga tunanin kaman ba yaran Kiriku bane, kuma yaran Kiriku ne. Saboda me? Kuna zaune a gidan talabijin ɗinku, kuna kuma kallon abin da muke yi, kuna tare da mu. Saboda na san kuna zaune kuna jin mu kamar yadda nake kallon ku. Ai mana, ina kallon ku. Ba ku sani ba ko? Ha, Kiriku na iya kallon ku ai. Ba ku, ba ku san ina, amma ni ma ina kallon ku. Kuna gani na? Ina ganin ku. Amma su ba sa ganin ku. Kun ga suna dariya? Amma ni ina kallon ku. Saboda haka a kasa kunne, a kuma ƙura ma TV ido. A ji tatsuniya mai daɗi, zan kuma yi tambayoyi da kuma dai sauran abubuwan da za mu yi a nan. To, yara kun shirya?
Eh.
Kun shirya?
Eh.
Madalla, kuna son ku sha tatsuniya?
Eh.
Allah?
Allah.
Mai daɗi?
Eh.
Mai ciao?
Eh.
Da ciao ciao?
Eh.
To shikenan. Kunnan kuna?
Kunna biyu.
Eh?
Biyu.
Biyu?
Eh.
To a ƙara, a ƙara kunnuwa.
Uku.
A ƙara, ƙara, ƙara ɗaya. Haƙiya duk a ƙaƙƙara kunnuwa. An ƙaƙƙara?
10.
Yawwa.
15.
To shikenan. Yanzu a saurara. Da baki da hanci da kunne duk a buɗe. Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Tatsuniya ta kama a kan wani yaro da ake kiran shi Kirkir. Me na ce?
Kirkir.
Kirkir. Wani yaro ne, ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙararrami ne. Amma fa yaron akwai abin da ya tsana a duniya. Kun san menene?
A'a.
To, ya tsani kiyashi. Kun san kiyashi?
Eh.
Wannan ƙananan ƙwarin nan da suke yawo a ƙasa ko?
Baƙin nan.
Ya tsani kiyashi. Duk inda ya ga kiyashi, kusan suna yin taro. Kuma iri-iri ne kiyashin. Daban-daban ne. Yau akwai su kwarkwasa, akwai su cinnaku, haka ne ko? Da iri-irin waɗannan. Shi wannan yaron Kirkir, duk lokacin da ya ga kiyashi sai ya ɗauka cinnaka ne. Kusan yanayinsu sun ɗan yi kama da juna ko? Sai dai wasu sun fi wasu girma. Da ya gani sai ya kashe. In ya ga taron su ya ɗiba ƙasa ya watsa ko kuma ruwa. Duk dai abin da ya san dai zai yi ya ƙurmushe cinnakun nan da kuma kiyashin nan da kwarkwasan nan duk sai ya yi. Ni ina kiran dangin wannan abubuwan gaba ɗaya dangin kiyashi. Ko cinnaka ne, ko kwarkwasa ne, ko ma menene, duk dai dangin kiyashi ne. To, ashe suna kula da abin da yake musu kuma sun san shi. Saboda haka gaba ɗaya tsoron shi suke ji. Duk inda suka hango shi, inda suna tafiya suka hango shi sun gudu. Zaka ga sun fara gudu suna cewa, Kai, ku gudu, ku gudu, ga mai kisan mu, ga mai kisan mu, mu gudu, mu gudu. Sai su gudu. Shi bai ma san abin da yake ba, saboda me? Shi kun ga babba ne ko? Suna nan ƙanana ne, baya ma jin maganin su. Ana nan, ana nan, kullun kashe kiyashi, kullun Kirkir duk inda ga kiyashi kurmus. Gidansu sai da aka yi gidansu kwata-kwata babu kiyashi, duk sun gudu, da kwarkwasan da cinnakun gaba ɗaya sun gudu saboda tsabar tsoron Kirkir. A'a, Kirkir yana jin daɗin yin haka. Kuma da an fara hana shi a gida, aka zuwa gabin ya zama mashi jiki, aka ce to a ƙyale shi. Akwai ta kakashi, ita ma ta nace ta ce a ƙyale shi, a ƙyale shi don ya kashe cinnaka ko kuma kwarkwasa ko wani abin nan, sai me ɗan ƙananan halitta ɗin nan ya kashe, ba wani abu ai. A ƙyale shi kawai. Aka ba ƙyale shi, ya ci gaba da kisan shi. To yara na gida, ina fatan kuna ji. To yanzu za mu shiga wani fanni na tatsuniyan kuma, saboda haka aka sa kunne. Ana nan, ana nan, sai wata rana abin ya ishe kiyashi da kwarkwasan da kuma cinnakun, sai suka haɗa kai suka ce su gaskiya abin ya ishe su, wannan yaron ya dame su, me za su yi? Ashe suna da sarauta babba da kuke ganin su, suna mulki kuma suna magana da junansu. Sai suka ce abin da ya kamata su yi shine kawai akwai wani magani da suke amfani da shi, za su ba mai Kirkir ya sha. Idan ya sha maganin zai zama ƙararrami irinsu, za su mai da shi ɗan ƙanƙani ya zama irinsu, su shiga da shi cikin duniyarsu, ya ga irin rayuwar da suke yi. Daga nan in ya ji jiki suka koya mashi hankali, sai su dawo da shi ya koma ya san rayuwar shi tana daga nan zai daina kashe su. Aka ce an yadda, an yadda, an yadda a yi haka, an yadda. To shi kenan, zai za a kamo shi bayan ga su na 'yan ƙanana, ta yaya? Ce ai mun sun san da za su kusan suna da haɗin kai, su suna haɗuwa ne su yi abin su tare lokaci guda. Da suka samu wannan maganin sai suka dinga zuƙan maganin, kowa yana zuƙan magani, yana zuƙan magani ya tara, sai suka zama kamar su 5,000. Suna zuwa a hankali suka shiga suka har cikin gidan suke Kirkir ɗin, suka ɗaɗɗa kowanne guda ɗin ya zo sai zuba abin a cikin wani ruwa da Kirkir zai sha. Haka suka ringa yi, haka suka ringa yi, haka suka ringa yi, har wannan 5,000 ɗin suka zuzzuba wannan abin a ciki. Yana zuwa yana sha, kawai sai Kirkir ya zama ɗan ƙanƙani, ɗan ƙararrami, ya ga ya zama kamar kiyashi. Ha, ya ce a ha ha, wannan jikina ne, me ya same ni? Mama! Ina mama ba za ta ji ba. Mama! Kun san kiyashi idan ya ɗaga kanshi, in ya zo nan gun ya ɗaga kanshi, zai ganka kaman wani jibgegen ƙatoton wani abu ne, ba wanda zai ji shi. Ya riga ya zama ƙarami shi ma, kawai abin da bai zama shine me kiyashi, amma kuma ya zama kaman su. Sai ya shiga wani waje, wani ciyayi haka yana tafiya, sai ga kamar ana motsi. Da ya juya baya sai ga gasu nan su kwarkwasa ne, su cinnaku ne, kowa da sanduna sun marmatso. Ka ce Kirkir ce, su waye ku? Mu ne cinnakai da kake kashewa. Allah ya kawo ka duniyar mu yau, za mu tafi. Na ce ku ƙyale ni, mene muku? Ni ban san ku ba, ku ƙyale ni. Na kawai sai suka ja shi, ha aka yi gaba da shi. To abin da ya ƙara bashi mamaki shi da aka shiga rami, kun san suna yin rami ne ko a ƙasa ko? To ashe cikin ramin nan wata duniya ce babba na cinnakai. Duniya ce babba, suna nan suna sarautarsu a nan da sarauniyarsu. Sarauniyarsu wata zanƙaleliya doguwa, in ta fito kowa shiru yake. Shine aka ja Kirkir har cikin gun. Gine-gine ne ma a ciki masu kyau. In kuka ga gine-ginen har da hasken fitila da abubuwa iri daban-daban da ganyayyaki masu kala masu kyau. Kuma kun san menene suke amfani da shi suke yin sufuri? Kamar yanzu inda ku kuke shiga motoci da tasi, me suke amfani da shi? Suna amfani da wasu ƙananan ƙwari da suke tashi. Kun gane? To shine su ne wannan abubuwan tashi, jirgayensu da motocinsu da sauransu. Da su suke amfani. Yadda kusan muna rayuwa haka su ma suke rayuwarsu, da gidajensu ne da abubuwansu da gonakinsu.
Komai da komai nasu. Suna da gwamnoni, suna da shugabanni, suna da malamai, suna da abubuwa da yawa. Da aka taru sai mai shela ya fito ya ce, ya ku jama'a, yau Allah ya taimake mu, mun kama Kirkir mai kashe mu, saboda haka kowa ya fito ya gan shi, azzalumi yau za mu mishi hukunci. Da Kirkir ya ji haka ya ce, don Allah ku yaƙuri, don Allah ku yaƙuri, kuma da ni gida, ni gida zan tafi. Ce ina, amma kuma wasu ba sa iya zuwa kusa da shi saboda me? Su riga sun tsorata da shi. Duk wannan tsoron da yake ji su ba sa ji. Saboda me? Saboda sun tsorata da shi. Da ya sa kafa kurmushe su yake, amma yau gashi nan ya zama irinsu. Sai aka fara muhawara, me za a mishi, ya za a yi da shi? Wannan ya ce a kashe shi, wannan ya ce a yanka shi, wannan ya ce a rataye shi, wannan ya ce a kai ma menene menene su cinye shi ɗanye. Aka ce a'a, bai kamata mai haka ba. Sai can sai ga sarauniya ta fito. Sai wajen ya tsit, sarauniya tana zuwa sai ta tsaya a sama. Na ji kuna ta muhawara, yaya za a yi da wanda yake kashe mu? To ai ba haka ake yi ba. Bai kamata dan yana mana abu mara kyau mu ma mu rama da mara kyau ba. Mu dai koya mashi hankali mu sake shi, saboda in ya koma duniyar su zai je ya ba su labarinmu, ya gaya musu ga yadda muke rayuwarmu. Daga nan za su shiga taitayensu, za su tausaya mana. Amma in muka kashe shi, wa zai je ya ba da labarin irin rayuwar da muke ciki? Aka ce eh, haka ne, haka ne, to ya za a yi mishi? Sai ta kira wata dattijiya, ta kira ta ƴar tsohuwa, ta ce ke, ina son ki kula da wannan Kirkir ɗin, duk abin da yake buƙata a yi mishi, kuma duk inda za ku je a je da shi. Sai ta ce ta ji. Sai wasu suka fara gunaguni, ya za ya bari a kashe shi ba, mu mun gaji, mu gaskiya mu an kawo mana shi. Shi kuma yana ta zazzare ido, ya rasa yadda zai yi, yana kallon ikon Allah. Ina fatan kuna jina da kyau, yara na gida, kuma ina fatan kuna saurara a kasa kunne, saboda tatsuniyar tana da matuƙar mahimmanci. Akwai kuma saƙonni tattare a cikin wannan tatsuniya, saboda haka za mu ci gaba. To, Kirkir dai ya gan shi a cikin wani yanayi, a cikin wani hali da bai taɓa ganin irin shi ba. Gashi gidansu ba a sani ba, babu wanda ya sani. Daga nan tsohuwa ta ɗauke shi duk inda za ta tare suke zuwa, an ba ta ajiyar shi. To amma shi fa bai iya cin abincinsu ba, bai iya abubuwa da dama da suke bai iya ba. Shi kuma kin ga yana da, kun ga yana da me? Yana da fata ko? Su kuma ba su da fata, haka ne ko? Saboda haka ya shiga cikin damuwa, ya rinƙa kuka ba dare ba rana. Kirkir, yaya, me yake damunka? Ni na gaji, ni gida zan tafi. To amma Allah cikin ikonsa sai kuma ya zama musu abin alheri. Ashe suna nan suna faɗa da ƙwari masu tashi sama sosai, irin su fari ɗin nan, kun gane? Sukan kawo musu hari. To a cikin wannan harin da ake yi shine kawo musu 'yar dabaru iri daban-daban irin namu na mutane, kun gane ko? Suka samu suka ci wannan yaƙin. Daga nan sai suka ɗauke shi da muhimmanci, ya taimaka musu sosai wajen cin wannan yaƙin. Ana nan ana nan kuma ashe sun tafi gidan wani mutum, sun je sun tare a cikin ciyayin ƙofar gidan shi, su kwarkwasan kenan da sauransu, kun gane ko? To ashe shi kuma duk bayan kwana 2 sai ya yi feshi. Feshin me? Maganin ƙwari, saboda ya kashe ƙwari, kun gane? To amma Kirkir da ya je hango ya gano abin, sai zo gaya musu fa wannan mutumin ga abin da zai samu, ga abin da zai samu, ga abin da zai samu, nan da awa kaza kowa zai mutu a nan. Saboda haka ina da dabara, in kun yarda zan taimaka muku shikenan, amma in na taimaka muku za ku sake ni, za ku bani magani in sha in zama mutum yanda nake da in koma. Suka ce sun yarda. Shin suka shirya abin da za su shirya mishi, aka shirya wata yar dabara za a je a yaƙi wannan mutum. Suka je kuma suka samu nasara, suka yaƙi mutumin, aka faffesa mishi wani abu a ido, kun gane ko? Da taimakon shi Kirkir ɗin ya nuna musu abubuwan da za su yi da abubuwan da ya kamata su samu, Da za a saka a dinga fesa mashi abun. Mutumin da ya sha wahala sosai, da ƙarshe dai bai sa musu wannan maganin ba, bai musu feshin ba, kuma suka ci gaba da zama lami lafiya. Da ƙarshe aka ce, "Kirkir, lokacin tafiyar ka yayi, yanzu ka samu ma kanka 'yanci, saboda ka zo ka ga yadda muke rayuwa, ka ga yadda muke tafiyar da abubuwanmu, in ka koma gida ka je ka ba da labari, ka je ka ba da labari." Sai ce to shikenan, zai yi ƙoƙari ya ba da labari. Daga nan aka ba shi maganin, aka ce amma kar ka sha a nan, in ka sha a nan za ka fasa mana gu, ka bari sai ka fita waje tukunna, inda daga kai sai sararin samaniya, sai ka sha magani. Ya sallama da su, ya gaggaisa da kowa da kowa da kowa da kowa, ana ta murna, ana ta dariya, wasu ma kuka suke, Kirkir zai tafi, sun saba da shi. Shikenan aka raka shi har abin nan ya haura. Yana zuwa kawai sai kwankwaɗi magani, yana kwankwaɗa kawai sai Kirkir ya zama asali yadda yake da. Ya ce, "Ha, na ji daɗi, yanzu zan je gida." Shikenan ya juya sai ya kama hanyar gida. Takurin bas kan ɓera, kan ɓera, ga ɓera. Ah, to ku tafa mun. Madalla, kun ji labarin Kirkir tare da kiyashi. Kun ji daɗin labarin?
Eh.
Ok, to yara na gida, ƙarshen tatsuniyan kenan. Yanzu za mu shiga zangon tambayoyi. Kun shirya?
Eh.
Eh? Wa zai gaya min dalilin da ya sa wa'annan kiyashin suka haɗa kai suka ja Kirkir har cikin rayuwarsu? Ha, ga hannaye ɗan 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 ɗan. Kai.
Kai. Jansa suka yi.
Jansa suka yi?
Eh.
Ah, ya yi daidai?
A'a.
Bai ba?
Eh.
To wa zai gaya mana daidai? Wa zai gaya mana daidai? To bari kai.
Magani suka samu a cikin ruwan da zai sha.
Ah, har yanzu ba gaya min ba. Har yanzu, a'a. A'a, har yanzu, har yanzu. Bari in koma ga mata. Aha.
Saboda Kirkir yana kashe su koyaushe.
Saboda yana kashe su ko da yaushe, ku tafa mata. Kun ji ko?
Eh.
Saboda yana kashe su ko da yaushe. Yara na gida, da fatan kuma kuna nan kuna ƙoƙarin yunƙurin ba da ansa duk lokacin da na tambaya kafin yara na nan su ba da ansa. Dan da har da kuma ake yi. To ga tambaya ta biyu, kun shirya?
Eh.
Kusan dai Kirkir ba kiyashi ba ne. Amma lokacin da aka zama da shi ƙanƙani, a kiyashin aka zama da shi ko kuma a mutum ɗinsa, a yanda yake mutum yake, ko kuma kiyashin aka mai da shi? Ha, ga hannaye, ga hannaye. Aha.
Kiyashi aka mai da shi.
Kiyashi aka mai da shi, haka ne?
A'a.
A, haka ne? A'a, to wa zai gyara mata? In dai ba haka ba ne. Wa zai gyara mata?
Ni zan gyara.
Ah, ga wani yaro nan.
Saboda a mutum suka mai da shi, saboda a mutum ne.
A mutum ne ko ba a kiyashin ba. Ku tafa mashi. Gaskiya na ji daɗin ansan nan ƙwarai da gaske. Kun ga lokacin da aka mai da Kirkir ƙarami, babu yadda za su yi su juya shi, ya su rikide da shi zuwa kiyashi. Dole ne su bar shi yadda yake haka. Kun gane ko? Saboda haka shigan shi ƙasan gun, wasu ma ba su taɓa ganin shi yadda yake haka ba. Shi sa suka tsorata da shi. Kun gane ko? Saboda haka a mutum ɗin shi aka mai da shi ƙanƙani ya zama kaman kiyashi. Kuma haka yake tafiya. Su suna tafiya da ƙafa huɗu, ƙafa shida, ƙafa takwas, shi kuma ƙafa nawa? Biyu kacal. Dan akwai lokacin ma da aka ce ana gudu, ana gudu, wani abu ya biyo su. Kowa ya zo yana hawa bango. Kirkir yana zuwa ina. Su sun yi hawa bango ko? Amma shi ya gagara. Da ƙyar, da ƙyar aka zo aka taimaka mashi, aka taimaka mashi. Aka ja shi, aka haura da shi. Su suna da wannan taimakon. To, kun shirya tambaya ta uku?
Eh.
Yara na gida, ina son a bani ansan wannan tambayar. Kan su bani ansa, ina son ku bani ansa. Ita ce tambaya ta ƙarshe. Ina son a gaya min wani abu ne kuka gano a cikin wannan tatsuniyar, wani abu mafi mahimmanci da waɗannan kiyashi suke yi da har suke samun ci gaba a al'amuransu. Abu ne suna yi, mu ba ma yi. Kun gane? Aha, ga hannaye nan, ga hannaye nan, ga hannaye nan. La la la. Da suka bani amsa ko? To, kai.
Saboda ya daina kashe su.
Ah, habba kai kuwa. Yara na gida kuna jin shi kuwa? Wai saboda ya daina kashe su. An san ba daidai ba ne. Ah, bari in gani. To kai.
Suna da wata sarauta.
Sarauta.
Eh, idan mutum ya kashe su, sai su je su kawo shi.
Eh. A'a, ba su cika yin haka ba, suna da sarauta, amma muna da sarauta. Wannan abin mu ba mu cika yin abin ba, amma su suna yi.
Saboda suna da haɗin kai.
Saboda suna da haɗin kai, ku tafa mishi. Ah, madalla, suna da haɗin kai. Duk abin da za su yi a tare suke yi. Bisa yawanci ake cewa mu ringa aikin gayya, mu ringa haɗuwa muna aiki tare don saboda mu cimma burinmu. Idan muka haɗa kai, ba mai zuwa ya raba mu, haka ne ko? Amma muka raba kanmu ka, na zuwa a raba mu, haka ne ko? Saboda ku tafa mun. Madalla, to ƙarshen tatsuniya kenan. Yara na gida, yara na nan sun taimaka min ƙwarai da gaske wajen ba da wannan tatsuniyar, su babbani ansoshi iri daban-daban. Saboda haka kuma na san kun ji daɗin wannan tatsuniyar. To yanzu me rage mana yara?
Alawar yara.
Allah.
Allah.
Kuna son alawa?
Eh.
Kuna son alawa?
Eh.
Ni ma ina son alawa. Yara na gida kufa? Ah, ban ji ba. Kuna so, su ma suna so. To shi ne, shi kenan za mu ba ku naku, kun ji ko? Ba za mu raba duka ba, za mu rage muku naku in Allah ya yarda. Saboda haka amin waƙan alawan nan mana ɗan.
Alawa, alawa. Alawar yara. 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 Alawa, alawa.
Alawa. Ban samu ba.
Alawa, alawa yara.
Alawa. Na samu, na samu nawa. Kowa ya samu?
Eh.
Ba ya samu ba. Duk kun samu?
Eh.
To ku tashi. Ah, ashe ba su ƙare ba, ba su ƙare ba, ba su ƙare ba, ba su ƙare ba. Ni ma na samu biyu. Ah, ga ɗaya nan. Ka samu? To kai ma bari in baka wannan. Ah, ke ma bari in baki wannan. Kai ma gashi. Ka samu. Kowa ya samu?
Ni 5 yanzu na samu.
Duk kun samu?
Eh.
Yau wato yanzu me za ku ce ma Kiriku?
Mun gode.
Ah, bai ji ba tukunna.
Mun gode.
Kun gode?
Eh.
To yanzu ku tashi ku zo mu je wasa ko?
Eh.
Kuna son ku yi wasa?
Eh.
Kuna son ku yi wasa?
Eh.
To mu je wasa. Tashi mu je wasa. Mu tafi a hankali. Ku zo ta nan. Ku zo ta nan. To, kun shirya?
Eh.
Kun san wasanmu nan na 'yan maza ne. Bisa muka kaɗa matan ko?
Eh.
Su je su yi wasa, ma mu yi namu ko?
Eh.
So kun shirya yanzu?
Eh.
Okay. Jini, jini.
Jini.
Haba, ba na jin ku mana. Ina son a ji ku a gida. Jini, jini.
Jini.
Ban ga kuna tafin ba. Ai da tafi. To, mu je. Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Bera da jini.
Danja.
Akuya da jini.
Danja.
Ka da jini.
Babu. Danja.
To, je ka huta. Matsayin mu gani? Yalla bai. Yawwa. To, kun shirya? To, jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Danja da jini.
Babu.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Rago da jini.
Danja.
Mutum da jini.
Danja.
Yaro da jini.
Danja.
Yarinya da jini.
Danja.
Kare da jini.
Danja.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Rago da jini.
Danja.
Takalmi da jini.
Babu.
Wani ya ce danja.
Allah.
Da shi kenan ba sai ka rantse mai labai ba tsara ba tsara. To, mu je, mu je, mu je. Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Mutum da jini.
Danja.
Yaro. Ah, ba, ba, ba. Ha. To matso. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To, kun shirya? Kun shirya? To. Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Agogo da jini.
Babu.
Yana da jini mana.
Babu.
To, jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Yaro da jini.
Danja.
Kare da jini.
Danja.
Jini, jini.
Jini.
Jini, jini.
Jini.
Rago da jini.
Danja.
Bera da jini.
Danja.
Kyanwa da jini.
Danja.
Zaki da jini.
Danja.
Takalmi da jini.
Babu.
Akwai mana.
Wallahi babu.
Waye magana? Ah, to shi kenan, ashe masu kallon mu ne suke magana, masu kallon mu ne. To mu sake. Mun je? Mun shirya? To jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Kare da jini.
Danja.
Alade da jini.
Danja.
Doki da jini.
Danja.
Taruma da jini.
Babu.
A ka so ka faɗa. No. Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Dutse da jini.
Babu.
Ba mai faɗuwa a cikin ku? To shi kenan mu sake. Mu ci gaba? To jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Kiyashi da jini.
Danja.
Ɗaya, biyu.
Wala duka mun gaya.
Duk kiyashi ba su da jini. Kiyashi ba da jini.
Suna da jini mana. Yasin babu. Ai yana ai dan shi ma kamar.
Eh, yana da rai amma ba da jini.
Duka za mu fita.
Ni biyun nan ne, biyun nan na gani, biyun nan na gani.
Ai dukan mu ne muka ce danja.
Biyu na gani ni. To ai kirku biyu ya gani, kirku biyu ya gani, kirku biyu ya gani. Ah, to kun shirya?
Eh.
Kun shirya? To. Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Kare da jini.
Danja.
Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Mota da jini.
Babu.
A to jini, ku dinga tafi mana. Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Jini jini.
Jini.
Rago da jini.
Danja.
Ya rikice, ya rikice, ya rikice, ya rikice. Ah, ga zakaran mu nan. Mun samu zakara guda ɗaya. Eh, to kalli nan. Kalli nan, ka ji ko? Kana murmushi? Eh, yi murmushi mana da kyau. Yawwa, to ga masa sunanka.
Sunana Abubakar Sadiq. Kuma alawar yara a Arewa 24.
Sunan shi Abubakar Sadiq, kuma kuna kallon ya alawa yara Arewa 24 ta kwarana ne ko? Sunan mu ɗaya da kai, Abubakar Sadiq. Ne ma sunana Abubakar Sadiq ai. Haka ne? Saboda haka bari in ɗaga ma hannu saboda a san kai ne zakaran mu. Haka ne ko?